الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta 28 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 3 da wata na 8 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam da muka saba gabatarwa a kowane sati a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. A wannan ranar ta Asabar, a daidai wannan lokacin tsakanin sallar magariba zuwa sallar Isha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna jagoranci, ya ba mu ikon karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai, ya kuma taimake mu akan fassarawa daidai da kuma aiki da abin da muke karantawa. Za mu tashi darasi na 45 a darussan mako da muke gabatarwa, wanda a wancan sati mun samu bambancin nuskha a tsakanina da masu bibiyar karatun. Amma a yau zan yi aiki da asalin nuskha da nake amfani da ita, shi yasa za ku ga akwai taqdim da ta'khir cikin karanto hadisan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaka. A satin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi ashufa, da aka yi za mu tashi babu ahkamil jiwar, babi wanda ya zo ya karantar da mu hukunce-hukuncen maƙwabtaka. Idan aka ce aljiwaru, ana nihin maƙwabtaka. Makwabci kuma yana da haƙƙi mai girman gaske a shari'a, ta tabbatar masa da wannan hukukinsa, wanda malamai na cewa kusan makoci kala uku ne zuwa huɗu. Akwai wanda yake makocinka ne, yana da haƙƙi guda uku a kanka, wanda yake gashi makwabci, kuma gashi ɗan uwanka na jini, sannan kuma gashi musulmi. Wannan yana da haƙƙi guda uku a kanka: ga ‘yan uwantaka ta haɗa ku, ga maƙwabtaka ta haɗa ku, sannan kuma ga addini ya haɗa ku. Wannan yana da haƙƙi guda uku a kai. Akwai wanda kuma haƙƙi guda biyu yake da su a kanka: makwabcinka ne, sannan kuma watan makwabci ne, sannan kuma babu ‘yan uwantaka, musulmi ne. To kaga yana da haƙƙi guda biyu a kai. Sai kuma wanda ke da haƙƙi guda ɗaya shine wanda yake makwabci, ba ka da zumunta da shi ta kusa ko ta nesa, kuma addinin ku ba ɗaya ba. To wannan da haƙƙi guda ɗaya a kanka. Kula da haƙƙin maƙwabtaka alama ce min alamatil iman. Ba wanda ke kula da haƙƙin makwabci sai mai imani, kuma ba wanda yake wasa da haƙƙin maƙoci sai wanda imani yake rawa a zuciyarsa. Muna fatan Allah ya tabbatar muna da imani a zukatanmu. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam yana masa wasiti game da sha'anin makoci. Annabin Allah ya ce, sai da na yi tsammanin wai in na mutu makwabcina zai gade ni, bisa girman abin da nacewar da mala'ika yake yana maimaita min kula da haƙƙin makwabci. To me ya kamata mu kula da shi game da makwabtanmu? Kuma manzon sallan ya kore imani da duk wanda makwabcinsa bai aminta da shi ba. Malaka alhadisu tasi wa sab'una ba'da al-mi'atayn, wanda na faɗa muku akwai taqdim wa ta'khir cikin karatun da masu littafan da ba wannan wanda ke gabana ba, ka kalla a cikin babur rahni wa ghairihi, nan zaka ga hadisin.
Malaci an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Aba Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas mahaikin Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, la yamna'anna jarun jarahu an yaghriza khashbatan fi jidarihi. Annabin Allah ce kad maƙwabci ya hana maƙwabcinsa kafa wata itaciya ko wani katako ko wani kusa a gininsa. Kai ne kake maƙwabtaka da mutum, yana da buƙatar igiyar shanya da zai dinga shanya kayansa, wanda wannan abun in ya buga ba zai cutar da kai ba. To annabin Allah ya ce idan ka duka kuskura ka hana sa kafa wannan igiyar, ina ba ta mun fahimta, igiyar wuta ce za ta biyo a nan, ba za ta cutar da kai ba, ba wani abu na cutarwa da ita da ba ita ba, duka ba abun da zai shafi gininka. To manzo sallallahu alaihi wasallam kada mu kuskura mu hana makotanmu watan buga kusa ko katako a jikin bangon gidanmu. A kasa akwai makocin da zai taushe wa makocinsa hanyar ruwa a din musamman irin wannan lokacin, sai ya kasance shi baya da iyaka da hanya, kai kake da iyaka da hanya, kuma in aka fara suka taushe wannan hanyar, kaga kana neman halaka ta riske sa kenan ko? Wannan kuskure ne. Wannan yana daga cikin haƙƙin da ya kamata ku kula da shi, shine ya zamanto shi ma yana cikin ingantacciyar rayuwa. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka fahimci fiqhun zama da makotaka, makwabta, ba sa wasa game da sha'anin makwabci, ba sa wasa da sha'anin makwabci. To manzo sallallahu ya hana makwabci sa kafa katako ko wani ice ko wata kusa a jikin katanga ko bangon gidansa saboda tsabar makoko kuma watan wani abu na daban. Yana da kyau in za ka yi abun da ya shahi ginin makocinka, to akwai buƙatar ka nemi izininsa, ba haka kawai za ka yi ba kai ma dan an baka dama. Akwai buƙatar za ka sauke kwantar, to ka nemi izininsa. Za ka sanya bisashe su yi kiyo a wurin, to ka nemi izininsa, domin yana da haƙƙi saboda katangar tasa ce. Ina fatar mun fahimta. In kai kuma ya tambaye ka, in har abin ba zai cutar da kai ba, wani cutarwa a gare ka, to manzo sallallahu ya hana ka hana sa. In ko kai ka saba makarantarwar sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lokacin da Aba Hurairah Allah ya kara masa da yake faɗa wa sahabbai wannan maganar, a lokacin yana shugaba a garin Madina, Aba Hurairah yana jagoranci a garin Madina, sai ga kamar mutanen da ke faɗawa wannan hadisin sun ɗan kau da kai, kamar dai suna ɗan girgiza, abun akwai yayi yauni a kansu. To sai Abu ke cewa, mali arakum anha mu'ridin, me yasa na ga kuna kau da kai game da wannan maganar, kamar ba ku yarda ba, kamar dai abun yayi muku yauni, har kuna nuna ɗan kasawa da gajiyawa da kuma kin yin wannan abun? Sai ce, wallahi la armiyanna biha baina aktafikum, ina rantsuwa da Allah in ba ku yi hankali ba, kusan nan da aka ce kad a buga a jikin ko katakon da aka ce kad a buga a bangon makoci, to na buga shi a kafadinku. Kaga wannan tahziri yake musu ko yana tsoratar da su ne cewa abin da kuke mummunan abu ne, idan ba ku kiya ba. Ina faɗa muku annabin Allah ya faɗa, ya ce kad a yarda, kad ka yarda ka hana makocin ka yin wannan. To idan ku kuka ce ba za ku yi ba, ni kuma zan buga wannan kusoshin ko katakin nan a abin nan a kafadun nan ku, in ji Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda. Malai suka ce wannan hadisi yana da fawaid da ya kamata a cirato kuma a yi aiki da su kamar haka. Abu na farin shine an hana duk musulmi mai imani ya hana makwabcinsa amfanuwa ta shi ta kowace hanya, in har abun ba cutarwa gare ka. Ina fatar mun fahimta. Mun yi zancen hanyar ruwa, idan ya kasance kai in ka buɗo masa hanyar ruwa, kai naka gidan zai cika, to kaga kuma nan akwai cutarwa kai gare ka. To sai a dubi miye mafitar, za a zauna miye mafitar. Ina fatar mun fahimta, domin musulunci bai raba ka amfanar da wani kai ka cutar da kanka. Musulunci bai da wannan ba. Musulunci addini wanda yake karantar da adalci da kuma daidaito cikin al'amurra na rayuwa.
Abu na biyu da wannan hadisi yake karantar da mu shine cewa kai ma in ba buƙatar yin abun wa bangon mawacinka, in dai ba buƙata bace, to kaka sa abun da zai kawo a ta rikici, ana maganganu. In har abun darura ce, to babu laifi, shi kuma sai ya haƙuri. Sannan kuma an haranta a wannan maganar, malamai sun yi ɗan yi maganganu a kai. Shin da Annabi ce kad makoci ya hana makocinsa, wannan ala babil karahiyya ne kuma ala babil tahrim ne? Haranci ne annabin Allah yake yi cewa haramun ne makoci ya hana wa makocinsa ya yi amfani da bangon gidansa ta hanyar buga katako ko wani igiyar shanya da makamantar wannan, ko kuma a'a, makruhi ne, an kyamaci wannan abun. Malamai sun tattauna akan wannan maganar, domin aka ce haramun, to in ka aiwatar fa, abin da ake cewa haramu gun malaman usul shi da duk abun da in ka aiwatar za a baka zinubi, in kuma baka yi ba za a baka lada, shine haramun. Ina fatar mu fahimta. To shin wannan abun haramun ne ko kuma makaruhi ne, an kyamata ne? Malamai sun rabu, sun ƙara wa juna fahimta a wannan mas'alar. Daga ciki al'a'immal arba'a, akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Malik, akwai kuma abun da ke mashhur a cikin mazhabin al-Imam Ash-Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, cewa wannan abun ba wujubi ba ne, makaruhi ne, ba tahrimi ba ne ake yi, ba ana harantarwa ba ne, a'a, ana babi ne na makaruhi, karahanci ne, ba haramun ba ne. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal da sauran wasu malaman hadisi sun tafi akan cewa qata'an haranci ne wannan yake karantarwa, ba makaruhanci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Babi na gaba shine babul ghasbi. Idan aka ce al-ghasbu, shine mutun ya mamaye dukiyar wasu, dukiyar wani kame da ta taka, kai ba bakere da rubuta cike da dukiyar mutane, abin da ba naka ba ka haye saman wannan ya koma naka, shi ake cewa al-ghasbu. Jama'a, mun fahimta? Wanda yanzu mafiya yawan ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan gwamnatinmu da kuma wasu daga cikin shugabanni ne suke aiwatarwa. Shi ne sai a dibi kuɗin ƙasa gaba ɗaya, sai ka iske mutum ɗaya da matarsa tallin ta ɗaya kamar fitilar mashin ya waware dukiyar al'umma ta ƙasa baki ɗaya. To miye hukuncin wannan a musulunci? Malamai sun tafi akan cewa wannan zalunci ne. Sannan kuma shi zalunci haramun ne bi nasil kitabi was sunna. Alqur'ani ya tabbatar da cewa zalunci haramun ne, hadisan manzo sallallahu sun tabbatar da wannan. Sannan ijma'in malamai gaba ɗaya, malamai sun yi ijma'i akan harancin zalunci, akan cewa zalunci haramun ne. Shi yasa duk wanda ya yi cikin dukiyar al'umma, to wajibi ne ya mayar da ita. Ba gidan kwasa ake kai mutum in ya saci kuɗi ba. Wannan kuskure ne a kai mutum gidan kwasa dan yayi satar kuɗin ƙasa. A'a, ma tsosa ake ya maido kuɗin. Ina fatar mun fahimta. Jama'a, mun fahimta? Domin inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wannan amana ce, kuɗin al'umma ne, ba naka ba ne. Sai a matso, ba wani muta ba daure kowa, wasu ce bai kata da dauri ba, kawai zaka maido kayan mutane ne. To daga nan kuma ka fita cikin zama azzalimi. To zalunci, jama'a, kala kala ne, zalunci kala kala. Kusan yanzu kowa ya iya zalunci, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Amma yanzu azzalamai sun yawaita, adalai kuma sun yi karanci. Daman Annabi sallallahu ya ga cewa za a samu wani lokaci da zai zo sanawat khadda'at, wasu shekaru da suke rudarwa, suke yaudar da wanda suke cikin su, wanda amintaccen mutum zai zamanto wanda ba aminta da shi ba, wanda kuma ba amintacce ba kowa ya san ɓarawo ne, kuma sai a bashi amanar dukiyar ƙasa. Allah ya rufa mana asiri. To wannan kuskure ne, zalunci kala kala ne. To kowane daga cikin nau'in zalunci haramun ne. Hadisul qudus ya taba cewa inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya haranta wa kansa zalunci, sannan kuma ya sanya zalunci Bi kulli anwa'ihi, cewa shi zalunci haramun ne. To akwai wani zalunci da mutane ba su lura cewa zalunci ne, shine ƙara iyakar ƙasa ta gona ko ta gida. Da manoma kusan ko da yaushe rikici ake, ba wata shekara da za ta zo ta shuɗe face tsakanin manoma sai an yi rikicin iyaka. Wannan ya shigo iyakar wannan, wannan ya shiga iyakar wannan. To wai shin cin iyaka a musulunci yana da wata illa ne ko babu illa? In akwai illa, miye illar domin a bari? In babu illan kuma a ci gaba da yi kenan ko? To shine hadisin zai zo ya karantar da mu. Malaci al hadithu 80 ba'da al 200, hadisi na 280 daidai. An Aisha radiyallahu anha wa ardaha, daga Aisha matar ma'aiki sallallahu Allah ya kara mata yarda, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zalama qida shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i ardina. Annabin Allah ce duk wanda ya zayayi zalunci kwatankwacin taka shibiri, shine haka taka ɗaya na daga ƙasa, duk wanda ya ƙara iyaka ta gona ko ta gida kare ko ta gona ko ta wani huri haka da zama to an shata iyaka, aka ce ga bakin naka, gado ne aka zo aka raba, sai alƙali ce ga naka bakin naka, kai ma ga naka, da ka zo ba shi sai ka ce ai ga daidai iyakar ka, sai ka rage. To annabin Allah ce duk wanda waton yayi zalunci ta hanyar cin iyaka daidai da taka ɗaya, tuwiqahu min sab'i ardina, annabi ya ce za a nannade masa wannan abun, za a nannade masa wannan ƙasar da ka ƙara, iyakar da ka ƙara, to za a nannade maka ita, a sanya maka ita linzami tun daga ƙasan bakwai, tun daga ƙasa ta bakwai zai zamanto linzami gare ka, za a sanya maka shi a wuya, kuma kowa zai gano cewa wannan maci iyaka ne gaban Allah subhanahu wataala. Kaga abun kunya gare ka dan uwa, a ce an tashi alkiyama, kowa na ta ƙoƙarin ya ga ya haɗu da annabawan Allah, ga manzannin Allah, ga salihai, ga shuhada, ana maraba, mala'iku na taiwa ‘yan aljanna salamun alaikum, eh kai kuma kai a ganka da wuya cewa ga kai barawon gona ne, kuma abin da bai kai kawo ba. Wallahi alazim, wasu fa har zuwa gidan sarki ake ana rantsarantsa da shan Qur'ani. Kaga mutun ya zo akan abun da bai san yadda aka yi, rantse da Allah cewa wannan gonar ta kakansu ce ko ta babansu ne, kuma ga daidai iyakata, kuma shi baya da ilimi akai. Ka manta Allah yayi mana hani akan tsayuwa akan abun da baka da ilimi. Wala taqifu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu la kana anhu mas'ula. Kada ka tsayo akan abun da baka da ilimi akai. Haka jama'a, kuskure ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk abun daidai ta ka ba metar ba ta ka dai ka ƙara, annabin Allah ce abun da ba naka ba, to idan aka je alkiyama za a yi maka linzami, a nade wannan abun, a sanya maka shi a wuya. Allah ya nuna cewa kai barawo ne, ga abun da ka sata, kuma za a zo a tura ka ƙarshe zuwa jahannama. Allah ya kare mu. Ba shi kadai ba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu, annabi kana ta baiwa mutane makamai, wani an tura shi nan, wani an tura shi can, ni ma annabin Allah a tura ni na je ni ma na karanta ne shugabancin nan, na dan dana kujeran nan. Sai annabin Allah ya buga kirjinsa ya ce inna hal amana wa innaha nadamatun wa khasara. Ce ai amana ce, shugabanci ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ya baka jagorancin wasu daga cikin al'umma, to Allah ya dora maka aiki, wannan amana ce. Sannan kuma Ubangi subhanahu wataala, amana na fa girma gare ta. A gefen alja'agin sirabi akwai amana da zumunta, duk wanda ci amana ba zai ƙetare ba. Sai ce kuma wa innaha nadamatun wa khasara. Sannan kuma nadama mutun zai gaban Allah, kuma yayi asara, yayi batan wareware. Kusa batan wareware, batan wareware, kai ka zan shugaba a nan babba, kuma ka je kiyama ka zan babban banza cikin wuta. Allah ya kare mu. Sai ce kai da za a ba mutun, da mutun zai ci allura, mutun zai ɗauki allura ta dukiyar al'umma, in aka je alkiyama wallahi sai ya dawo da ita.
Sai ka dawo da abun da ka doka. Daga kuskure ne ka ɗauki abun da ba naka ba. Yanzu kaga duk barayi da suke satar mashinkin ne da takalmi. Yanzu kai saboda Allah dan uwa baka ji kunya ba? A tashi gaban farfajiyar alkiyama, ga su Annabi Muhammad, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa, ga su Sulaiman, ga Dawuda, ga su Zakariya, ga su Isma'il. Kai a ganka da takalmi rataye da wuyanka kana sata takalmin mutane a masallaci? Tsakaninku da Allah wannan babban kunya wani kai ka rasa abin da zaka sata takalmi dan Allah, kuma takalmin ma a masallaci. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya gafarta muna. Haka duk wanda ya sata yayi zalunci ya ƙara iyakar ƙasa daidai ta ɗaya, to wannan abun za a nannade masa shi a sanya masa a wuyarsa ya zo gaban Allah subhanahu wataala a matsayin azzalumi. Allah ya kare mu. Hadisin yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na farin jama'a, haramun ne mutum ya babakere ya yi rubda ciki da kuɗin da ba nasa ba. Duk abin da ba naka ba, to kada ka kuskura ka hau a kansa. Yanzu akwai wani abu da yake faruwa, Allah ya rufa mana asiri. Mu dai nan bai shigo ba a nan, amma a Najeriya kusan yanzu ya zan ruwan dare game duniya gare su. Za ga mutum yana tafiya, sai ka ga ya zo kusa, an fi neman latti za latti za masu ba, sai ga kawai latti na zaune, sai mutum yana wata 10,000 haka, sai ya ce baba kai la baba kuɗi, sai ya ce wallahi nawa ne, yana zabura ya ce wallahi nawa ne, kuma ya san tabbas ba nasa ba ne. To wannan baba yana cikin duka babakere da kuɗin al'umma, yana ba cikin babakere da kuɗin al'umma, ko kuma a dora ka shago a yi jinga da kai cewa za a dinga biyan ka albashi a sati ko a wata ko a kullun. To duk abin da za ka ɗauka a cikin wannan kuɗin in mai shi bai sani wato ka ci ka yi babake da kuɗin al'umma, ka yi alghasbu, ka yi zalunci. Jama'a mun fahimta? Idan aka ɗauke ka aiki cewa za a biya ka kaza, sai mutum ya saka a shago cewa kullun ga abin da zan dinga baka, ko duk sati zan dinga baka kaza, ko duk wata zan dinga baka kaza, sai kuma ka ɗauki wani abin da bai da labari, ka yi zalunci. Jama'a mun bace wannan karatun? To Allah ya kare mu da yin zalunci. Abu nabi jama'a, yin zalunci komi ƙarancin sa haramun ne. Shi zalunci duk yadda yake haramun ne. Annabin Allah suke cewa ittaqu zulma fa innahu zulmatu yawmal qiyama. Ku kiyayi yin zalunci domin zalunci wanda yake yin sa yana cikin dubbai a ranar tashin alkiyama. Abu na uku, musulunci yana karantar da mu ashe tsarin al'amura akwai buƙatar ana mura'at, ana bibiyar abubuwa. Sannan kuma ba laifi duk wanda kaga zai ci haƙƙinka, to ka tsayi ka kare dukiyarka. Domin musulunci akwai abubuwan da ake kira ad-daruratul khams. Musulunci yana kira zuwa ga kariyarsu. Wajibi ne ka kare wannan abun kai ma. Daga ciki akwai dukiya. Dukiyarka wajibi ne ka tsayu a gun kare ta. Ya ma tabbata a hadisi cewa duk wanda aka kashe gun kariyar dukiyarsa fa huwa shahidun, yayi shahada, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ya faɗa. Babi na gaba shine babul musaqati wal muzara'a, babi wanda ya karanta yake zawa ya karanta da muharakar shayar da itace ko kuma shuka ruwa da kuma noma. Kasan musulunci addini ne mai tsari, ba abin da ya bari, ba abin da ya bari. Hatta sha'anin noma musulunci sai da maganar sa. Kun ga wurin? Yana cikin babur rahan wa ghairihi, ba zai kawo babin ba, amma yinan aguna ya bambanta su. Hadisi na cikin babur rahan wa ghairihi. Hadisin Abdullahi bin Umar ne, Allah ya kara musu yarda. Idan aka ce al-musaqat jama'a shine as-saqi, shayarwa. Abinda ake ne shine mutun ya dinga baiwa itace, icen dabino ko na mangoro ko na ayaba da makamantansu ruwa. Gonarka ce ko gonarsa ce, ya doke ka shayarwa. To akwai abin da musulunci ya karantar tsakaninka domin kare haƙƙin juna. Duk duniya ba addini da yake kira zuwa ga kare incin ɗan adam da haƙƙinsa kamar addinin musulunci. Kuma ba addini wanda ya tsayu akan zata ya shata haƙuƙo mutane kamar addinin musulunci.
Mutum ne zaka ɗauke sa ya shayar da gonarka da itacen gonarka ruwa, to sai da musulunci ya bayanin ga yadda zaka yi. Baka da dama, kai kana da gonar, amma wani yana son ya aiki ciki, ga yadda za ku yi, musulunci ya kanta da za a yi. A'a, kai kana da gona baka iya noma, wani yana son ya yi noma, to ya kamata a yi? Musulunci ya karantar. To shi ne za mu karanto hadisin, domin akwai at-ta'awun, akwai taimakakeniya. Kalmar wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, da za a tsaya mata dogon tafsiri, wallahi alazim awagon ba za su isa ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wannan kadai darasi 10 zai wadatar ba. Domin akwai abubuwa da dama da ai take nunawa, ina fatar mun fahimta. To akwai almuawanat tsakanin almusa'ada tsakanin musulmi da musulmi. So musulunci yana karantar da mu dinga taimakawa junanmu. Kuma wani lokacin a yi maka hanyar yayi a dinga baka kuɗin ko. To abin da ba ma da shi a yanzu a wannan lokacin shine an fi son kullun dai a asha asa akhbara, kai baka canza ba, sai kullun a ganka da riga ta shekara guda a jikinka. Ba a san kai ma ka dinga dan canza, kana dan hasakawa. Allah ya ruha mana asiri. Mala ya ce al hadithul hadi wa 80 ba'da al 200, hadisi na 281, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amala ahla Khaybara, manzo sallan yayi sulhu, yayi yarjejeniya. Kalmar amala ba ana ne mu'amala ba ce, kamar mu'amala ta hanyar yarjejeniya. Ai yayi yarjejeniya tsakaninsa da mutanen Khaybar. Su ai mutanen Khaybar? Yahuda da suke zaune a ƙasar Khaybar. Manzo sallam ya ci garin da yaki a shekara ta 7 bayan hijirarsa, sai aka raba wannan gonakin a matsayin ganima, tunda ba su musulunta ba. Aka zo aka ci garin da yaki, yanzu ya zama garin suwa? Garin musulmai. To kuma abin da aka tarar nasu gaba ɗaya na waye? Na musulmai ne. To sai aka raba shi a matsayin ganima. Da aka raba a matsayin ganima, aka bai wa sahabbai. To mutanen da suke zaune a nan Yahudawa ne, su kuma sun ƙware a ɓangaren noma, sun san noma ƙware da gaske fiye da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka baiwa filayen. To da aka zo yanzu lokacin noma ya zo, sai mu za su shiga tsakanin sahabbansa da kuma wannan Yahudawan, sai aka yi yarjejeniya ala shatri ma yakhruju minha min thamarin aw zar'in, cewa idan an ida aka samu amfanin noma, ku gonakin ba naku ba ne, na sahabbai na ne, su ba su da lokacin yin noman, to za ku ɗauki gonakin ku noma, amma da sharadi cewa abin da aka samu na cimaka za a raba biyu, ku ku ɗauki kashi ɗaya, su su ɗauki kashi ɗaya. Nan ala shatri ai ala nisfi, ina ba da mafahimta, rabin abin da kuka noma. In kun nomi misalin buhu 100 na gero, to sahabi na da buhu 50, kai ka da buhu 50. Haka manzala sallan ya yau mutanen Khaibar. Haka aka ci gaba da yi har rasuwar manzon Allah sallam, har Abubakar ya zo yana khalifanci, haka ake duk shekara haka ake yi. Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo sai ya fita su daga cikin garin Khaibar baki ɗaya, duk ya Yahudan gaba ɗaya sai ya kore su, sai zamanto gonakin sun dawo gun masu asalin wannan gonakin. To da haka almuslimuna ala shurutihim mun karanto, in zaka kana da gona, a musulunci ya karantar da mu shurut da ya kamata mu yi. Ya kamata kowa ya san nawa ne ƙasar cikin abun da za a yi. Bai kamata ka ɗauki mutum zai maka aiki ba bai san nawa zaka biya sa ba, kuskure ne. Nawa ne kuɗin aikinka da zan biya ka? A yi yarjejeniya ga abun da zan dinga baka, in kaka ta kare to za mu raba biyu ko za mu raba uku ko kuma za a yi kaza. In ya ga abin ya masa to ba laifi, in ya ga ba zai ba shikenan sai ƙara gaba. Amma a bar abu mubham, a liƙe abu babu bai ba kan gado, to wannan kuskure ne. A nan nake so in yi tsokaci da wasu masu kuɗin mu alhazzai, nasiha zuwa gare mu gaba ɗaya da ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Akwai nau'i na kasuwanci da kuke wanda ya haranta.
Shine idan aka ce kaka za a fara noma, ana shirye-shiryen shuka. To wasu daga cikin masu kuɗi suna ɗaukar kuɗi su baiwa manoma, sai mutum ya ɗauki kuɗi ya ba manomi jika 100, 200, jika 300, da sharaɗin cewa idan kaka ta yi aka nome, aka girbe abin da aka noma, to duk jika 10 za a bashi buhu guda na hatsi. Wannan kuskure ne kuma haramun ne, riba ce. Akwai zalunci a ciki, akwai zalunci cikin wannan sha'anin. Ina fatar mu fahimta. A iya nawa ake sai da buhun kuɗin ka ba sa, to ya mayar maka da kuɗin. Mun karanta wannan ababin riba. Kuɗi ya baka ka ba sa, to ya baka kuɗi. In ya baka, in ya so sai ka saya daga gunsa, ko kuma a'a, to na ji ka bani kuɗin, kana da zabi, ka je ka sayar da amfanin gonarka ka kamin kuɗi na da na ranta maka, ko kuma a'a, mu je kasuwa mu ji nawa abun yake, sai a yi zame ta in fi da nawa kuɗin. Amma ka shar'anta masa tun daga tashin farin cewa jijjika 10 buhu ɗaya, wannan riba ce tsantsanta da kanta kuma haramun ne. Jama'a, mun fahimci karatun? Allah ya gafarta muna. Hadisi na gaba yana kata da babun fi jawazi qara'il ardi bishay al-ma'lum wan nahyi an ash-shurut al-fasida. Wannan kuma babin zai karanta da mu akan sufuri, akan ba da hayar gona. An yi lokacin da wasu malamai suna cewa bai halitta ka ba da hayar gona. To musulunci ya karantar kada a bar gonar haka, to ana iya a bayar da ita domin wanda ke iya noman ta ya noma. Bari mu ji hadisi. Malaci al-hadith Thani wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 282. An Rafi bin Khadij, daga Rafi dan Khadij qala, yake cewa kunna akthar al-ansari haqala, ya ce mu kabilan mu tafi kowace kabila a garin Madina yawan gonaki. Mun fi kowace kabila yawan gonaki a Madina. Wa kunna nukril arda ala anna lana hadhihi wa lahum hadhihi. Sai kasance mun shar'anta muna ba da sufurin gonar mu ko mu ba da hayar gonar mu da sharadin anna lana hadhihi wa lahum hadhihi, mu muna da wannan ɓangaren abin da aka noma, sai a zo a ware wani ɓangare na gona, sai a ce to daga wannan bishiyar zuwa wancan namu ne, in ka yarda in aka zo kaka, daga nan zuwa can naka nawa ne, daga nan zuwa nan naka ne. Haka muke yi da su. Ko kun fahimci karatun? Nukuri al'ada ala anna lana hadhihi wa lahum hadhihi, muna da wannan ɓangaren, suna da wancan ɓangaren. Wa rubbama akhrajat hadhihi wa lam tukhrij hadhihi. To al'amarin da yake a hannun Allah yake, wani lokacin sai a zo a yi rashin sa'a inda muka yanka musu cewa in aka yi da noman shine ɓangaren su, kuma sai ya zamanto shukar bata yi kyawo ba, amfanin gonan bai fito ba a nan da kyau, kuma nan ɓangaren yayi kyawo. Kaga kare da mi ake cewa su shi dake da wahala, kuma sai ya tashi ya la ilaha ula'i wa la ilaha haula'i, ba shi da wahalar da ya kuma ba shi da abin da ya noma, kai ba kai komai kuma ka tashi da amfanin gona. Ko kun fahimta? Gona ce za a zo sai a sa iyaka, to zan baka suhurin gona ta da sharadi in ka noma daga wannan ita zawwa wancan iyaka wancan wurin, to shine abin da zan girba, shine nawa akan abin ladar jingar hayar gona ta kuma wannan ɓangaren naka ne. Sai ya zo ya sa ya shuka, ya sa hatsi ko wake ko gyada, sai a zo ɓangaren sa shi bai kyau ba, naka kuma yayi kyau. Haka ake, sai ya zama to tunda mun kai kada kake da gonar, ka san ina tafi ba da amfani mai kyau, kaga ba za ka yarda ba kai ka bashi wannan ɓangaren shi ya riƙe, kai ka riƙe ɓangaren da bai da kyau. To sai suke wannan abun, sai yake cewa a ƙarshen abun fanahana an zalika, sai manzon Allah ya hana mai ce mu daina irin wannan abu. Fanahana an zalika, waye hana su? Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabin Allah ya ce ku daina irin wannan abun, a dinga sa sharuɗa, amma wannan sharuɗin bai yi ba saboda akwai zalunci a ciki. Shi ya wahala, ya ba da lokacinsa, ya kashe dukiyarsa, kuma ya zo bai tafi da wani abu, kai baka yi komi ba, kuma ka tafi da amfanin gona baki ɗaya, kaga ka zalunce sa. To shi kuma musulunci yana buƙatar watan daidaitawa, yana buƙatar adalci. Addini na insafi, ana karantar da mu tsantsar tsagoran adalci ne a ciki. Sai ce fa ammal wariqu falam yanhana, amma annabin Allah bai hana mu ba mu ba da hayar gona a ba mu kuɗi, ko mu ba da kuɗi a ba mu hayar gona, manzo Allah bai hana mu ba. Abin da ya shahi kuɗi, mu ba da kuɗi a ba mu suhurin gona, ko kuma mu a ba mu kuɗi mu ba da suhurin gona, manzo Allah bai hana mu ba. Abin da ya hana shine dai a zo a ware wani ɓangare kace wannan ɓangaren duk abin da ya fito na amfani nawa ne. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abun. Jama'a, mun fahimci hadisin. Hadisi na gaba, al-hadith الثالث wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 283, wali muslimin. Kaga wancan hadisin na farin kina hadisin Imam al-Bukhari ne da Muslim, wannan kuma ruwayar al-Imam Muslim ce. Yace an Hanzala bin Qais, daga Hanzala dan Qais, qala, yake cewa sa'altu Rafi' bin Khadij an kira'il ard bil-dhahabi wal waraq. Yace na tambaye Rafi dan Khadij akan hukuncin ko halaccin jingina ko kuma ɗaukar gona haya ta hanyar bayar da zinariya da azurfa. Na tambaye Khadij dan Rafi' akan halaccin Rafi dan Khadij akan halaccin mutum ya ba da gona haya a bashi zinariya ko azurfa, ko ka ba da azurfa da zinariya a baka hayar gona, ya halacci hukuncin wannan abin yake a musulunci? Faqala, sai ce la ba'sa bihi, ba laifi game da wannan abu, babu laifi, wannan abun babu illa kwata-kwata a cikinsa, ba laifi ba dai dan an yi. Ka ba da zinariya a baka hayar gona, kai kai noma, shi ya riƙe zinariya ta kawa, to wannan ba illa. Ko ka ba da azurfa shi ya dinga sawa yana kawa, wannan babu illa. Ko kuma ka bashi kuɗi, ya ce wannan duka babu illa, babu illa a musulunci, wannan babu illa. Sai ce inna ma kana nasu yu'akiduna ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallam ala maliyanat wa aqbal kitab wa ashiya min as-sar'i. Yace yadda mutane suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna bayar da hayar gonakinsu ne akan ɓangaren inda almariyanat suka ce ba kalma bace ta Larabci, kalma ce da khila da aka sanya ta a cikin Larabci. Abinda ake yin da ita ana nihin manyan kogi. Mutane suna ba da hayar gonakinsu a ɓangaren manyan koguna da kuma aqbalil jidar, akan inda kuke da kwai gyabbu ƙanana, washiya min az-zar, da kuma inda tsirro ke fitowa. Fa yahliku hada, sai inda ke da kwai gyabbun sai ya zama to ko an yi shuka ba ta hitowa, sai an yi shuka kuma sai ruwa su zo su canya wannan shukar da aka yi. Walam yakul lin wa yaslamu hada, sai kuma wannan ya fita lafiya lau. Sai mutun ya ba da hayar gona, amma kai mai wanda aka ba haya zaka je kai noma inda ke da kwai gyabbu, shi kuma sai rehe wurin da ke da kwai lahiya lau. Sai a zo kai da shuka ka kuma ko duka ruwa sai su canye, ambaliya ta tafi da abun gaba ɗaya ci makar, sai zama to naka ya halaka, wancan kuma yayi saura. Sai ce walam yakul lin nasi kira'un illa hada. A da ba a ba da hayar gona in ba ta wannan hanyar ba, ta wannan hanyar ce kawai ake bayar da hayar gona a ba mutum sufurin gona. Falizalika jazara adu, saboda haka sai manzo Allah ya tsawatar, yayi hani akai. Fa amma shay'un ma'lumun, amma abin da yake sananne, in aka sa kuɗi sanannu ko kuma iyakar abinci, kace a'a, ni in ka noma to zaka ba ni ɗaya cikin 10 abin da ka noma, ko biyu cikin 10 abin da ka noma. Kenan kaga in mutum yana buhu 10, kana da nawa kenan ciki? In buhu ɗaya biyu cikin 10 ne, kana da biyu kenan. In uku ne cikin 10, kana in ya samu buhu 10, kana da uku cikin 10. Kaga an samu abu sananne. Ko kuma a'a, Ni ba zai jaka 50, ka je ka ta noman ka, da abin da ka samu kai ka sani, ba ruwa da. To wannan an kare. Ko kuma ni jika 200 zaka bani, wannan abu ne sananne, ba ruwanka. Amma ka sanya masa wani ka ɗauki wani ɓangare, shi ya shuka, ya nome, ya meman, ya girbe, kuma kai ka zo ka haye, wannan ka zalunce sa gaskiya. Kuma mace karatun Allah ya dace da mu. Sai ya ce fala ba'sa bihi, wannan babu illa a kansa. Wallahu ta'ala alam. Mun ƙara ga babul waqaf. Ina so akwai nake so mudiri, ina so mudiri a wani wuri ne. Al hadithu rabi wa 80 ba'da al mi'atayn, hadisi na 284. Wannan mun karanta hadisin waqafi ko satin da ya gabata mun yi wannan hadisin. Mun riga mun karanto hadisin cewa ga yadda mutum za shi ya ba da waqafin, ya ba Allah wurin sa. To za mu tashi babul hiba. Babul hibati. Idan ka ce alhiba a yare na Larabci, ana nihin ka mallaka ma mutum abin da bai iya maida maka irin shi. Shi yasa Allah yake cewa lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Kaga kalmar yahabu daga wahaba ne, yahabu hibatun masdar ko hibatan shi masdar kin wahaba. To alwahabu kuma shine ka baiwa mutum abun da baya iya mayar maka da wannan abun. Ko kuma ci karatun ko kyauta ce wanda zaka baiwa mutum amma bai da dama, bai da ikon, kamar bai da halin ya maka sama da shi. Kaga ai mutum ba zai iya ma Allah abun da yafi dan da ba, ko ba za ka iya yi ba. Duka wannan ɓangare ne na sadaka da ake neman yardar Allah subhanahu wataala a cikin sa. Ana neman yardar Allah a cikin wannan abun, ka baiwa mutum abu kyauta kuma a wuce wurin. Hukumul a'id fi hibati. To me hukunci mutum da zai maka kyauta? Na fari ta dai kyauta, mu san cewa na cikin babban al'amari da kamata, subhanallah, na daga cikin babban al'amari da ya kamata musulmi ya karye wasa da ita. Yawaita kyauta yana da cikin abin da ke jayo abubuwa guda uku. Yawan kyauta yana jayo abu guda uku. Abu na farin, yawan kyauta yana jawo maka soyayyar bayin Allah. In ka zan mutum mai kyauta, to ba za ka rasa soyayyar bayin Allah ba, al'umma za ta dinga son ka. Saɓanin wanda yake marewaci, za ga shi mutum ne abun kyama, kuma abun ba za a mutunta sa cikin mutane. Amma in ka zan mai kyauta, to za ka samu da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, za ka samu soyayyar bayin Allah. Abu na biyu, kyauta tana sanya, tana jayo gushewar hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yawaita yin kyauta yana sanya hushin Allah ya gushe. Yawaita kyauta yana sa Allah ya yarda da kai kuma hushinsa ya gushe. Sannan kuma yawaita kyauta, jama'a, yana jayo alkhairi wa gare ka wa al'umma baki ɗaya. To miye hukunci mutum yayi kyauta kuma ya amshe wannan kyautar? Kusan akwai mutanen da za a ba da kyauta kuma su zo su tayar da kyautar, ko kuma mutum ya ba da kyauta sai ya zo ya tada wannan kyautar. Malaka al-hadithul khamis wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi da 285, an Umar radiyallahu an, daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa hamaltu ala farsin fi sabilillah, na taimakawa wani mutum doki domin ya je jihadi a cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Nan hamaltu yana ne ai a antu, na taimaka wa wani mutum da doki, alfarsu doki. Dida wasu malamai suna cewa ya ce alfarsu, to ana nihin unsal hisan, sai zamanto alhisanu muzakkar wal farsu kuma ya zamanto untha. Amma wasu kace kuma duka yusta'mal lizakar, lil muannath wal muzakkar. To ya ce na ba da kyautar doki, na taimaka ma wani bawan Allah da doki dan ya je yaki a tafarkin Allah subhanahu wataala. Da na bashi wannan dokin, fa adaahu allazi kana indahu, Wannan na baiwa shi sai ya kasa kula da shi, sai zamanto shi kai ne yana fama da cikin sa, balantana doki. Ko kun bayyana? Shi kansa yana fama da cikin sa, balantana doki. Kamar mutum ne ka bashi yanzu, mutum ne bai da sana'a komi, ka ɗauki bai wuce ka bashi kyauta. Yana fama da kuɗin shinkafa, kuma ka miƙa mai bai wuce, ka san dai ka ɗora jirali a kansa ko? Mun ɓaci karatun? To sai ya ɗauki doki ya ba sa kyauta. To da aka dawo wajen daga yaƙin, sai ga dokin ya gaji, ya kasa riƙe dokin. Fa aradtu an ashtariyahu. To kuma sai ga kamar riƙe dokin ya masa wuya, kuma kamar yake dan jin isha'at kin zai sai da dokin. Sai ce sai na so ni in je na sai wannan dokin. Wa zanantu annahu yabi'uhu bi rukhsin. Sai ne tunanin cewa tunda ni na bashi shi kyauta, yanzu kuma in na zo saya zai sayar min da shi da rahusa. Ka san dan Annabi Adam akwai son rahusa. Dan Annabi Adam akwai son rahusa. Ko ba illa bace ka so rahusa, ai ba laifi ba ne ko? Ba illa bace. Zaka mutun yanzu ba an yi lokacin da zaka mata da biduduwan mayuka, Allah musu dan yi shiru Allah. Su ga duka hankali. Zaka mata da biduduwan mai, saboda sayan litir 2 sai su baro unguwarsu su zo wata unguwa sayan litir 2 na mai, saboda wannan yana rage dala 10 10. Ba illa ba. To ya ce sai ne tunanin cewa zai sayar min shi da rahusa, zai dan sawwaka. Fasa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dan Khattab ya ce sai na je na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da halaccin yin haka, shin ya dace ni da na ba da kyautar abun na je na saye sagun wanda na bayarwa kyauta? Faqala, sai annabin Allah ce la tashtarihi, kad ka saye sa, wala ta'ud fi sadaqatika, kuma kad ka koma cikin sadakaka. Ai idan ka je saya, dan Khattab zai tunanin tunda kai ka sayar masa da shi, to zai sayar maka da ƙasa da farashin da dokin yake. Kaga ka dan abun nan kinsa. Wa in a'takahu bi dirhamin, koda ko ya baka shi a matsayin da dirhami ɗaya, koda a jika ɗaya zai saida maka shi, kaka saya. Fa innal a'ida fi hibatihi kal a'ida fi qai'ihi, domin wanda yake komawa ya karɓe kyautar da ya bayar kamar mutum ne yayi ame kuma ya zo ya lashe wannan aman. Kun bai ci karatun? Kayi kyauta ka amshe wannan kyautar, kamar kayi amai ne ka sa halshe kuma kana lasar wannan aman. Na karanta cikin wani littafi al-Bukhala, littafi ne labarin marewata. Labarin marewata. Mala ba tsabar rewar mutanen garin, fitsari ba su da su yi shi haka sai sun tare. Eh, saboda kada wani ya amfani da shi. Fitsari wannan tsabar rewa. Abin yayi muni ko? Abin yayi muni, Allah rufa mana asiri. Da haka jama'a, in ka ba da kyauta, so kuma ka sa kai kawai, wala tamnun tastakthir. Kada kai wa mutum nema ka basa kuma ka zo kana neman ya karo maka, kuma kai ka samu wata riba a kansa. Irin abun da mata suke yi in ana biki, ke kai jika biyu aka miki jika, aka miki jika biyu. Eh, ba a haka nan, ba a haka nan. Almuhimmu dai in ka ba mutum kyauta, ka ce wani ga kyauta ka basa, to kada ka kuskura. Ƙaramin mutum shine ke ba da kyauta ya tayar da ita. Ƙaramin mutum, shi yasa kada Allah ya jarrabe ka da ƙaramin mutum ya baka kyauta, mala abba. Kada Allah ya jarrabe ka da ƙaramin mutum, dan ƙananan mutane ya baka kyauta. Ƙaramin mutum ke ba da kyauta yazo yana faɗin cewa ni ne wa ne kaza. Wallahi mutum mai daraja mai kima in ya baka bai sanin ya baka, ba wanda ke sanin ya baka, sai in ka zo kai ka faɗa ka cewa ne ya min kaza. Ba sa faɗa. Eh, ba sa faɗa. Mu yanzu fa aikin alkhairin tallata ake. Yanzu ba zaka ba mutum kyauta, zaka zo da entry da komai, sai an ɗauki fotuna, kaga ana ta wasan istaci da Facebook, TikTok, duk ana ta zubawa. Ga wani ya zo ya ce maka, wa kake nuna ma? Allah ya rufa mana asiri. In dai dan Allah zaka yi wannan, yana da cikin abin da ke sa ya ta shiga cikin abubuwan ba. Wani zai ce a'a, ai muna kwadaitar da wasu ne. To ba wata hanyar sai wannan. Eh, ba wata hanyar sai wannan. Allah ya rufa mana asiri. Wa fi lafdhin, aw wani lafazi, fa innal ladhi ya'udu fi sadaqatihi, annabin Allah ce wanda ke komowa ya karɓe sadakar da ya bayar, kal kalbi yaqi'u, kamar kare ne da yake yin amai, thumma ya'udu fi qai'ihi, sannan Ya dawo a cikin amansa. Ƙarshen tozartawa da walaƙantawa a siffanta mutum da kare. Ko kun baita? Ƙarshen reni da walaƙantawa, gwara a siffanta mutum da jaki da a siffanta mutum da kare. Gwara a siffanta mutum da jaki da a siffanta shi da kare. To annabin Allah ya ce wanda ke dawowa ya karɓe abin da ya bayar kyauta, to kamar mutum ne yayi amai, kamar kare ne yayi amai, sannan kuma ya dawo cikin wannan aman yana lalaka. Allah ya kare mu. Yanzu fa mala ana ta akwai wata musiba ta shigo tawa shekarun nan, shine ta da kyautar iyaye. Kwarai, babanka ko kakanka zai baiwa wani kyautar gona ko gida, bayan rasuwar uban da shekara 30 sai ɗiyan su zo su ko jikokin su zo su tada kyautar kakansu. Kun bayyanta? Kaka ne zai ba da kyautar gona ko gida, amma sai jikoki saboda tsabar son dukiya, duniyar ta rufe musu idanu, ba sa ganin komai sai kuɗi. Shi yasa ire-ire wa'annan mutanen wallahi har su mutu ba sa arziki. Har su mutu. Ba fan ya faɗa ba, hadisi ne ingantacce na Annabi Muhammad. Duk wanda ya sanya duniya, man kanat ad-dunya hammuhu ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi. Duk wanda ya sanya duniya gaba, shi dai kawai kuɗi ido rufe, to annabin Allah ya ce Allah zai sanya talaucinsa a tsakanin idanunsa, bai taɓa rabuwa da tukuyar gidansa. Ko da ya samu kuɗin kuma babu natsuwa da kwanciyar hankali, baya iya ci da ransa, baya iyawa. الحديث الثالث أي سادس وثلاثون بعد المئتين، حديثنا 286، عن ابن عباس رضي الله عنهما، daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yarda, shi ba sahabi ne, ma bin sahabi ne, ce Allah ya ƙara musu yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yana cewa al'aidu fi hibatihi kal'aidu fi qai'ihi, wanda yake dawowa ya karɓe kyautarsa kamar mutum ne ya dawo cikin amansa. To a nan malamai sun yi maganganu akai. Daga cikin abin da yake hadisi ke karantar da mu shine taimaka mu wanda yake aikin Allah. Kuma ba shi ba zai ce jama'a ga muna aikin Allah a taimaka mana. Ba shi ba ke cewa a'a, yana aikin Allah, an gano yana aikin Allah, sai a ga me yake da buƙatar a taimaka masa akai. Kamar da Umar dan Khattab yayi, ya ga sahabin da za a je wajen yaki bai da doki, sai ya ga taimaka masa da doki. Ba shi ba ne ya fito ya ce jama'a ga ni zan je wajen yaki ban da doki, a bani doki. Da ka fito aka ce a baka, wannan kuskure ne, kuskure ne. In baka da zauna za kai ka jira, wa iddu lahum, Allah ya ce. Allah ya ce bai ce ku a musu na mutane ba, cewa wa iddu lahum, ku yi tanadi. Kaga kai ake ninka ka tanada daga karan kanka, taskar kanka. Abu na biyu da hadisi ke karantar da mu shine an hana ka ba da kyauta abu kuma ka zo ka saye ta. Ka ba mutum kyautar koda ko ya kata kasuwa, in ji wasu ba koda ya kawo ta, tuna kai ka fitar da ita ne dan Allah subhanahu wata'ala. To a nan malamai suka ce ai kuma bai halitta ka ba da kyauta ka zo ka amsa wannan kyautar, ka je ka amso wannan kyautar, haramun ne, an haranta. Shi ne mazhabin jamhurkin malamai cewa haramun ne ka baiwa mutum kyauta kuma ka zo ka amso ta. To amma suka ce akwai wadda in ka bayar kana iya amshewa. Wace kyauta ce ka bayar zaka iya, duk wanda ka ba kyauta a duniya ya haranta ka zo ka karɓi wannan kyauta banda mutum guda ɗaya. Shine kyautar uba gun ɗansa. In uba yawa ɗan ɗa kyauta, a nan babu harancin amsha wannan kyautar, matuƙar bai masaurar ƴaƴan ba. Ko kun baita? Kai ne ka baiwa misali, kai ne ka ba ɗan ɗanka wani gida, ka ba ɗan ɗanka gida, kuma kana da ɗiya guda 10 ko ta kaddara guda uku, sai ka ba ɗaya cikin su gida, sauran baka ba su ba. Sai ka ji an ce babu kyawu mutum ya wani rashin adalci ne, sai ka karɓo nan. Wannan hadisin bai shahe ka ba kai, domin ma ai ya tabbata za mu zo makaranta hadisin nan gaba, akwai hadisin nan gaba.
Da wani mutum da ya zo wajen manzo sallam ya bai waɗannan sa kyauta kuma ya amshi. Hadisin yana na saboda al'adalu bainal auladi fil atiyya, an ta'dila baina auladika fil atiyya wajibi ne. Sannan kuma daga cikin abin da ke taimaka maka gun samun tarbiyyar ƴaƴan. Kuskuren da uwa suke yi, mun faɗa a satin da ya gabata wancan na huɗuba, cewa na daga cikin abin da ke kawo ƙiyayya tsakanin ɗiyan da ka haifa shine ka ware wasu ɗiya kana musu kyauta ba tare da wasu yaran ba. Yana kawo ƙiyayya da hasada. Ko kuma ta wannan kuskure ne ka ware. Yanzu fa garin nan ana haka dan zaka iske mutun ya duk yaron maɗiyansa mazaje gidaje kuma bai ba mata ba. Wannan haramun ne, kuskure ne, annabi ya hana. In zaka bayar duka ɗiyanka ne ka ba su, in kuma zaka bayar ka to ka bari in ka mutu a rawa su gado sai lizzakari mislu hazzil unthayayn. Amma ka raba ma wasu, wasu baka ba su ba, wannan zalunci da baka yi adalci ba, kuma sai Allah ya tambaye ka. Na'am.
Ni ne na sai abu da daraja sosai. Da na siya da daraja sosai, sai na ba ɗana kyauta. Da na ba shi kyauta, sai shi kuma ya je sai da shi a kaskance. Shin zan iya in ba shi kuɗin da ya sai da kaskancen nan, sai in ansa bayan ya biya su?
Wannan wata mas'ala ce ta mai zaman kanta. Na farin za a duba shi yaron, shin ya cancanta da kasuwancin, zai iya yin kasuwancin? Domin akwai shuru'ul bai'. Shi shin ya yasluhu lil bai', ya dace a ce an saya daga gunsa? In hankalinsa bai kai ba na ya sayar da abun, bai san kimarsa ba misali, to wannan ya halitta a ji a kai, saboda shi wanda ya saya ya sanar cewa yaron bai san kima ta abun ba ne ya saya a haka. In kuma yaron ya iya yin kasuwancin, ya san kasuwancin, ka ba sa sai ya sayar, to kuma sai dai ka je ka saya gun wanda ya sayar maka, gun wanda, domin albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mun karanta wannan hadisin a baya. Amma muna zancen ka ware diyanka ka ba, misalin sai ka sai wa dan amarya ko dan uwar gida kaza, wasu ka ki saya musu. Wannan kuskure ne. Allahumma illa kasance wanda ka sayawa yana bida, yana neman kuɗi tare da kai ne, ɗanka ne kuma yana ƙarƙashinka, agunka yake kasuwanci, yana maka aiki, to nan ba laifi dan ka saya masa baka saya masa sauran yaran ba. Saboda dalili, shi hidima yake ga duki, shi ke da muduki yana hidima. Amma in ba sa komi, duka zaune suke, to bai halitta daidai da mashin ka saya musu ka saya musu ba, sai in ya kasance ƙarfin su bai kai ba. Ina fatar mu fahimta. Allah ya datar da mu. Malik ya cewa al-hadisu sabi wa 80 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 288, an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala, ya ce tasaddaqa alayya abi. An-Nu'man bin Bashir ke cewa babana ya ban kyauta bi ba'di malihi, wani ɓangaren dukiyarsa, baba ya ware wata dukiya tasa sai ya bani kyauta. Faqalat ummi, sai mamata tace, wata ta bai sai ke cewa Amratu bintu Rawaha tace la arda, bazan yarda ba da wannan kyautar hatta yashhada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zan shaida game da kyautar da ka basa. Ka je wajen annabin Allah ka gaya masa cewa ka ba ɗanka wani ɓangare da dukiyarka, ya zamanto shaida a kai. Fantalaka abi, sai ga babana ya kamo hanya ila rasul sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon sallam, li yushhidahu ala sadaqati, dan ya zaman dan ya kafa manzon Allah zamanto shaida akan kyautar da aka bani. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, afa'alta hadha bi waladika kulluhum, eh kullihim, afwan, afa'alta hadha bi waladika kullihim, shin ka ba da kyautar dukiyar wa ayyanka gaba ɗaya su ma kai musu irin wannan kyautar? Duka ɗiyanka da Allah ya baka ka ba su irin wannan abun? Qala, ya ce la, ya ce a'a. Qala, sai annabin Allah ce ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Faraja'a abi, sai babana ya dawo gida, farar da tilka sadaka, sai ya amshi abin da ya bani kyauta. Shine adalci. Gobe ta faraja'a abi, sai babana ya da, ai annabi ya kare wa'azi, ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ayyanku.
Sai baba ya dawo gida, abin da ya bani na dukiyar sai ya amshe, shikenan sai aka zo da lahiya. Wa fi lafzin, aw wani lafazi, qala, yake cewa fala tushhidni idan. Annabin Allah ce kada ka sa ni da zaman shaida, ni ba zan yi shaida ba. Fa inni la ashhadu ala jawrin, ya ce wallahi ni ba zan zamanto ba shaida akan zalunci. Wa ya faɗi wannan maganar? Annabi Muhammad. Yace fala tushhidni, kaka sa ni in zamanto mai shaida, fa inni la ushhidu ala jawrin, ya ce ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ashe zalunci ne ka saya ma diyanka gida wasu ka bar wasu, ko ka baiwa wasu duka, ko kuma ka amshe, ko kuma ko ka ba su duka, ko kuma ka hana su duka baki ɗaya. Wannan shine adalci. Amma wanda yake neman kuɗi ƙarƙashin ka, ba laifi dan ka masa kafi da sake, wannan ba illa bace, saboda wahala yayi tare da kai. Wallahu ta'ala alam. Wa fi lafdhin, a wani lafazi yake cewa fa ashhid alayya hadha ghairi, ya ce Bashir, wannan kan abin ya girmama ni dai gaskiya ba zan iya zamanto mai shaida ba, in je gaban Allah a ce na yi shaida kan zalunci, amma je ka nemi wani ya maka shaida. Ce tunda na ji annabi ya ce wannan abun, sai na gano akwai matsala cikin al'amarin, sai ya bari, sai ya bari. Sauran minti nawa malam? Lokaci yayi, to naktafi bi hadha alqadar. Sauran mu hadisi guda biyu ne ko uku, hadisi guda ɗaya a babe hadisin Jabir dan Abdullah. To mu yi da sai mu tashi kenan akai, mu yi haƙuri, mu yi da sai mu tashi akai. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil umra liman wuhiba lahu. Wannan babu yana karantar da mu da ga ce al-umra shine ka baiwa mutun alam, kuma bar shi wani sati sai mu dora, ka baiwa mutun kyauta, ka ce na baka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Sai in ce wane, na baka gidan nan har zuwa ƙarshen rayuwarka. To in na baka, in ka aka yi wannan, yanzu in na mutu gidan magadana za su ci gadon ko kuma gidan naka ne? Karatun sai wani sati in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.